Waye san in za a yi aure sai an auna jini na wane da wane, na wane da wance? Ko da an haife mu lafiyayyu, an haife mu da hankali da basira da riƙe, sama ta koma ƙasa. Ɗa shi zai gaya iyawansa su ji, ba su za su gaya masa ya ji ba. Akwai lokacin da muna Madina a masallacin Annabi alaihi salam, cikin malamai masu karasi na masallacin yana magana akan birrul walidaini. Muna zaune an yi magarba, sai ce yanzu ƙasashen Larabawa an waye gari idan ɗa suka gaisa da mahaifinsa, in ɗan ya mahaifin yi wa ɗansa sallama sai ya ansa, ya ce ina kwana, ya ansa. To sai kuma ya dinga cewa mahaifina fa ya sa'a da ina da kuɗi na ansa sallamarsa. A masallaci Annabi ke faɗa wannan. Sai akwai wanda ya ɗauki uwar ya kai ta gidan tsofaffi, ya je ya ajiye ta. Zai tafi ta ce masa duba ka gani ɗakin na fahimci ba ƙwan lantarki, je ka samu ka samu, na fahimci ɗakin ba fanka, ko za ka yi ƙoƙari ka samu kafin kai ma a kawo kana. Haka ce ta yi masa baki kafin kai ma a kawo ka. Ku kaga saɓani ne wanda ba haka ake ba. Bil walidaini ihsana imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima wa khafil lahumu janaha dhulli min ar-rahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Wai su kuma aka da ake wannan. To shi ma ya shiga. Akwai wanda shi kuma uwar ya ɗauka ita ba da ita gadina, ya kai ta kamar shaƙatawa, ashe yaudarar da ita, ya siro takarda ya ajiye kusa, sai ya ɗauki matarsa an suka tafi suka batta. Wani ya zo ya ga ta daɗe a gurin, ya ce ya me yasa me ki? Sai ga takarda a kusa, ya ga ɗanta ne ya rubuta, duk wanda ya gani ya dubi Allah ya kai ta gidan tsofaffi, ba ma zai kai ta ba. Shi ne ya ɗauke ta ya kai ta. Da ya kai ta sai ya buga wayar da suka sa, ya ce ga tsohuwa na kawo ta kashe, ce muna da wani abin da muke yi, sai na gama ba zan samu lokacin da zan zo ba. To da aka gama, aka sau, aka gama, aka masa rajista, sai sake buga waya. Yana buga waya sai wani ya ɗauka, sai ce mai wannan wayar dukkaninsu da suka taho a wannan motar baya mai rai sun mutu yanzu gaba ɗaya. To kun ga abin wannan dafin shi fara shigo mana. Duk abin da Laraba suka ɗauko suke yi shigowa yake. Yanzu da waye san in za a yi aure sai an auna jini na wane da wane, na wane da wance? Ko da an haife mu lafiyayyu, an haife mu da hankali da basira da riƙe al'amura. Balle a ce da duk a cikin wasu matsaloli muke, yanzu aka gano wani abu za a yi. To Laraba ne suka ɗauko daga Turawa, da an rasa tauhidi, an daina gwama shi da shari'a, kawai zahirin abin ake ɗauka, sun shiga wannan, to ya shigo mana nan muma abin ya zama rikici. Ana da aure an haihu 'ya'ya 10 ma sai a ce wai yanzu an je an auna jini an gani wai a rabu kuma. Tunda Allah wani irin ihu ne bayan hari wannan. Duk abin da zai faru ai ya faru. A haifi ɗa 10, to me kuke nema kuma? Ai na tsammanin sai maganar tanadin makara ko? Eh, wanda mutum wannan makara nake so a ɗora na akai sai wannan. Amma an dawo da agogo baya, wai haka ake. Kowanne an yi gani ake zai canja Allah. Abin da ya rubuta zai faru ba zai faru ba in kai kaza. To dai yana cikin ikhtilafan kasira. A sunan iri daban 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 daban. Harkar makotaka ta canja. Makoci in yi abinci ya aika gidan makoci ran sallah, sai ya zo ya ce a gaya masa in ya sake za su kwanta gaban alkali. Makoci zai wa 'ya'yansa shayi, ya ɗebo 'ya'yan makota ya musu, yanzu an yi a gaban shari'a ake karewa.
Wai shi yana da 'yanci, ba za ka shiga masa huruminsa ba. Ɗan uwa, uwa ɗaya uba ɗaya, ƙanin mai gida ya shiga gidan wansa, yana ganin gidan wansa ne, ya shiga kicin ya ɗauko abinci zai kai 'ya'yan da ya haifa, matar ta ziga shi je ya kai shi ga ƙara gurin 'yan sanda. Almajiri zai karatu gurin malami ya sauke, amma aka samu 'yan saɓani sai je ya ƙarasa. Maganar girmamawa da maganar sanin wani abu da aka yi na alheri ta wuce. To na je ga cikin ikhtilafan kasira. To sai alayhi salam ya ce fa alaikum bi sunnati. In kun samu wannan ruɗamin ya shigo, to ina umarta ku ku yi riko da sunnata wa sunnatul khulafa'ir rashidin al mahdiyyin, da kuma sunna khalifofi ar-rashidina wanda suke masu wato aiki da sani, shine rashidun, wanda ba jahilci tare da shi shine rashidu, baya bai bata bisa jahilci ba, ba su da jahilcin da za su bata su sauka daga kan gaskiya. Almahdiyin su ne wanda ba su da son zuciya. In an ce rashidu to kishiyar dalu ne, in an ce mahadiyu kishiyar gawi ne. Addalu shine wanda ya bata bisa jahilci, bai san abu ba ya tafi ya yi dawa, to shine dal. To wanda kuma ya zama yana da sani tangaran ba zai bata ba shine rashidu. Shi kuma gawi shine wanda ya sani amma ina da son zuciya, wanda idan ya aiki da sani son zuciyarsa ba zai biya ba, to sai take sanin yi abin da ransa yake so. To kishiyarsa shine mahadiyu. Saboda haka waɗannan kulafa suna da ilimi, babu jahilci tare da su, sannan suna aiki da sani, babu son zuciya da zai hana su aiki da abin da suka sani ɗin nan, shine ar-rashidin al-mahdiyyin. Ba wai da ake fasara shiryewu masu shiryawa ba, haka ba ne, an zai ka'idar larabcin da za a yi. Sune Ubangiji subhanahu ta'ala kishiyar wa'annan ya kore wa annabi alaihi sai wa najmi idza hawa, sai ce ma dalla sahibukum wa ma gawa. An kore masa dalal, jahilci akan rayuwa, an kore masa gewaya, san zuciya da zai hana aiki da sani. To su suna su kuma aka faɗi sufofin tare da su. Tana ce to a riko da sunnar annabi alaihi salam.